Bismillahirrahmanirrahim. Ni da ƙanin mijina. Babi na uku. Ganin yadda ran Alhaji ya ɓaci ya sa Hajiya Zainab ta shiga ba shi haƙuri tare da lallashinsa, har ta samu ta shawo kansa ya haƙura da masifar. Tashi ta yi ta shiga cikin gida ta haɗo masa ruwan bunu mai zafi ta ɗauro a kan tire tare da kek ta kawo masa. Ba musu ya karɓa ya fara sha saboda Abba baya wasa da Lipton, yana matuƙar girmama shi. Kwance Fahad yake a ɗakin abokinsa, damuwa tana cin zuciyarsa. Ya kwashe komai ya gaya wa abokinsa. Sosai ya tausaya masa tare da bashi muguwar shawara akan ya dinga mu'amala da mata. Ya nuna masa idan Turawa yake so akwai su, idan kuma matanmu na baƙar fata yake so duk akwai su, kuma shi zai samo masa. Fahad ya nuna masa baya buƙatar hakan. Fahad da Faisal abokan juna ne sosai, kuma abu ɗaya suke karantawa a makaranta. Idan har Fahad baya ɗakinsa to fa yana ɗakin Faisal, saboda duk faɗin makarantar Fahad ba shi da aboki kamar Faisal. In taƙaita muku, Fahad ba shi da ƙawaye gaba ɗaya, saboda Fahad mutum ne da baya son hayaniya da yawa. Maza da mata suna kawo kansu gare shi don su ƙulla ƙawance ko abota, amma sam Fahad baya mai da hankalinsa a kansu. Tun suna bibiyarsa har suka gaji suka daina. Bacci mai nauyi ne ya ɗauke shi tun da suka fito karatu ya fara jin zazzaɓi, shi ya sa ma ya karɓi makullin ɗakin Faisal don ya je can ya kwanta. Saboda idan ya koma gida mutane za su dinga damunsa, shi ya sa ya yanke hukuncin ya je ɗakin Faisal ya kwanta, zai fi samun natsuwa a can. Faisal kuwa yana ganin Fahad ya tafi jikinsa har mazari yake yi ya ɗauko wayarsa ya yi kiran wata lamba da aka rubuta course mate. Hakan ya tabbatar mana da abokiyar karatunsu ce. Ita kuwa kamar shi take jira ya kira, jikinta har rawa yake sai ka ce 'yar rawar disko. Ta ɗauki wayar cikin kashe murya da kisisina sai ka ce yana ganinta ta kara a kunne. Faisal kuwa bai jira ta yi magana ba ya fara magana. "Babe, ki yi maza ki shirya ki je ɗakina, mutumin kina can kwance baya jin daɗi, kuma na san ba komai ke damunsa ba illa maganar da na gaya miki ranar." Yana kaiwa nan ya datse wayarsa. Tun kafin ta yi magana ya maida wayarsa a aljihunsa yana murmushin mugunta. Arishat kuwa wani farin ciki ne ya ziyarci zuciyarta da jin abin da Faisal ya faɗa. Saurin sauka ta yi daga kan gado ta faɗa banɗaki ta yi brush kana ta yi wanka. Tana fitowa shaf-shaf ta shirya cikin riga da wando blue jeans da farar riga, sun yi mata masifar kyau. Ta yi fakin gashin kanta da blue ribbon, ta ɗauko disco bar ɗinta ta ɗaura a kai. Ta ɗauki jakarta ta bar gidan. Gudu yake da mota kamar zai tashi sama, ransa a matuƙar ɓace. Kai tsaye gidansu ya wuce da ke GRA. Yana isa ƙofar gidan ya yi oda cikin rawar jiki Baba mai gadi ya zo ya buɗe masa gate ɗin. Yana ɗaga masa hannu amma ko ta kansa Hisham bai bi ba. Cusa kan motar ya yi da ƙarfi sai ka ce wanda zai tashi sama. Mahaifinsu da ke zaune ya yi saurin miƙewa tare da zaro ido waje. Ya yo cikin Hisham yana tambayarsa. Ta ya kake gudu a cikin gida haka, baka da hankali ne? Ko ta kan maganar da mahaifinsa ke yi masa bai yi ba, balle ya gaida shi, ya fara magana cikin ɓacin rai ya ce. Duk ba wannan yaron ba ne? Abba, tun farko sai da na ce kar a bar yaron nan ya je ƙasar waje karatu, amma Amma ta ɗaure masa gindi akan dole sai an bar shi ya je. Har da cewa a bar yaro ya yi abin da yake so, lokacinsa ne. Yanzu ba ga irin ta nan ba, wai har ni Fahad zai kira a waya yana gaya min mu yi masa aure. Idan har ba za mu yi masa ba to shi zai je ya nemi mata da kansa, a ɗaura masa aure da ita, kuma ba za mu sake ganinsa ba har abada, ko kuma ya ja mana abin kunya. Zuba masa idanu Abba ya yi yana jin maganar Hisham kamar almara. Nisawa Hisham ya yi zai ci gaba da magana sai jiyo muryar Amma ɗinsu ya yi daga sama tana cewa, "Ƙaryarka ta sha ƙarya Hisham, ni na san Fahad ba zai taɓa gaya maka wannan maganar ba." Gaba ɗaya suka mai da dubansu gare ta da fitowarta kenan daga cikin falo. Ashe duk abin da Hisham yake faɗa a kunnenta yake sauka. Dab da shi Amma ta zo ta tsaya, sai da ta kare masa kallo tsaf, ido cikin ido suke kallon juna. Kana ta ce, "Ka ba ni kunya Hisham, me Fahad ya tsare maka ne? Shin don Allah in tambaye ka mana, idan ba a aure za a haife ka ne? Sannan ina son ka gaya mani, shin aure haramun ne ko kuma halal ne? Ka amsa mani waɗannan tambayoyin nawa." Shiru Hisham ya sai wani zare ido yake sai ka ce tsohon maƙaryaci. Ya kasa cewa komai. Ganin ba zai yi magana ba ya sa Ammi ci gaba da cewa, "Ka amsa mini tambayata mana, ko kawai kana ganin burgewa ne hakan don ka shiga haƙƙin ƙaninka, ɗan uwanka kuma jininka mai son ka?" Cikin ɓacin rai ta ci gaba da magana. "Na tabbata da a ce Fahad ne kai wallahi sai inda ƙarfinsa ya ƙare a kanka. To bari ka ji, idan duniya da mutanen da ke cikinta ba sa goyon bayan auren Fahad to ni ina goyon bayansa.
Kuma zan yi tsaye tsayin daka don ganin na cika wa yarona burinsa, kuma in share masa hawayensa. Gaba ɗaya ran Hisham idan ya yi dubu duk ya ɓaci, zuciyarsa kamar za ta buga don baƙin ciki. Zai yi magana kenan mahaifinsa ya ɗaga masa hannu alamar ya yi shiru. Gyaran murya Abba ya irin ta manya kana ya ce, Zainab, na daɗe da gano cewa duk wani shirin da nake shiryawa ke ce kike kwance mani shi. Kuma na daɗe da sanin cewa duk wani abun da Fahad ke yi a yanzu da goyon bayanki a ciki. To bari ki ji. Wallahi da a ce Fahad ba a shekarar ƙarshe yake a makaranta ba da na dawo da shi Najeriya na kulle shi a ɗaki har tsawon shekarun da na ɗibar masa ya yi aure sun cika, sai in ga abin da za ki yi, kuma ko yanzu ba fashi. Idan ya dawo ya ci gaba da zancen aure zan yanke masa duk hukuncin da na ga ya dace da shi. Yana gama maganarsa bai jira jin maganar ɗaya daga cikinsu ba ya juya ya yi shigewar shi cikin gida, ya bar su a nan. Wani baƙin ciki ne ya mamaye zuciyar Ammi. Hisham zai yi magana ta ɗaga masa hannu ta watsa masa harara, tare da jan dogon tsaki ta yi shigewarta cikin gida. Rai ɓace Hisham ya koma motar shi ya shiga ya figi motar, kamar zai tashi sama. Ya bar gidan ko sallama bai yi da iyayensa ba, balle ya shiga ya ga lafiyar 'yarsa. Ƙwanƙwasa ƙofar ɗakin Arishat take yi cikin ƙwarewa da taƙama. Jin shiru ba a amsa mata ba ya sa ta murɗe handle ɗin ƙofar ɗakin ta shiga. Ta taki sa'a kuwa bai rufe ɗakin ba. A zaton shi Faisal zai dawo da wuri kar sai ya fara bacci ya zo ya dame sa. A kwance Arishat ta hango Fahad a kan gado yana bacci ya yi rubda ciki, wayarsa na maƙale a hannunsa. Hakan ya tabbatar mata da cewa amfani yake da wayar har barci ya tafi da shi. Sai da ta ƙare masa kallo ta zuba masa manyan idanuwanta, ko ƙiftawa ba ta yi. A hankali ta fara tafiya cikin kwanciyar hankali har ta kawo bakin gadon, ta yi tsaye a kansa tana kallonsa. Wani ƙara ta ji yana fitowa daga wayarsa kamar nishi ya sa ta yi saurin leƙa wayar. Zaro ido ta yi da ƙarfi tare da rufe bakinta, abin da lokacin da ta yi artabu da abin da ke cikin wayar. Karab ɗaya ta yi da abin ya bala'in tayar mata da hankali, duk da dai ganin wannan abun ba farau ba ne a wajenta, saboda ita ma tana kallon su sosai kuma tana da su a wayarta. A zuciyarta kuwa cewa take yi, dama Fahad na kallon baɗala a wayarsa? Ta yi wa kanta wannan tambayar da ba amsa. Ajiyar zuciya ta sauke kana ta ce, "Hmm, dama ashe duk wannan jiji da kan da yake da miskilanci sai ɗan neman wa'azi sai ka ce jikan sarkin musulmai, ashe shi ma ɗan hannu ne." Wani murmushin mugunta ta yi kana ta ajiye handbag ɗinta a side drawer. Kan gadon ta hau ta kwanta dab da shi. A hankali ta fara zare wayarsa daga hannunsa, har ta samu nasarar karɓe wayar daga hannunsa. Kunna bidiyon ta yi ta ci gaba da kallo tana jin wata irin mahaukaciyar sha'awarsa na taso mata. Fita daga wannan bidiyon ta yi ta kunna wani inda namiji da mace ke ta masha'arsu, macen sai ihu take yi. Lokaci ɗaya Arishat ta fita daga hayyacinta, ta fara cire maɓallin rigarta, har ta cire maɓallin rigar gaba ɗaya, sai ga albarkatun jikinta a tsaitsaye, sai halbin iska suke. Sanye take da farar bireziya sai wani banƙare ƙirji take yi tana cije lips ɗinta. Matsawa ta ƙara yi dab da shi ta fara shafa sumar kansa, kamar wani jariri cikin wani irin salo da ƙwarewa take shafar sumar kansa. Fahad kuwa wani daɗi ya fara ji yana shigarsa, ganin bai farka daga baccin da yake yi ba ya sa Arishat ci gaba da wasa da sumar kansa. Ƙara matsawa ta yi dab da shi kamar wacce za ta mai da shi ciki ta ciro. Banko ƙofar falon Hisham ya yi wanda ya bala'in razanar da Zulaihat, ta tashi daga zaunen da take zuwa tsaye, a take cikinta ya ɗori ruwa. Ko kallon gefen da take Hisham bai yi ba ya haye saman matattakala da sauri-sauri, saura ƙiris ya yi losing step. Faɗawa ɗakinsa ya yi yana shiga ya kunna AC ya dawo gefen gado ya zauna, sai huci sai ka ce wani kumurcin zaki. Da sallama Zulaihat ta shigo ɗakin duk da ta san ba karɓa mata sallamar zai yi ba, amma hakan ba zai taɓa damunta ba, saboda yin sallama yana ɗaya daga cikin cikar kamalar mutum, shi ya sa ba ta damuwa sam. Kai tsaye inda yake zaune ta nufa gadan-gadan. Tsayawa ta yi gabansa ta kasa cewa komai. Wani kalar kallo Hisham yake bin ta da shi na ƙasƙanci da nuna tsantsar rashin sanin darajarta, sai wani zaro ido yake yi sai ka ce wanda ya yi sata aka tutsiye shi, zuciyarsa kuwa sai wani halbawa take yi sauri da sauri kamar za ta fito. Murmushi Zulaihat ta yi wanda ya ƙara fito da kyawun fuskarta cikin zazzaƙar muryarta ta fara magana ta ce, "Abban Jannat kenan, yanzu kai a tunaninka za ka dawwama cikin farin ciki ne, bayan kai ka kasa saka rayuwar wasu a cikin farin cikin, kullum sai saka su Da baƙin ciki kake, to wallahi tun wuri ka cire wannan tunanin a rayuwarka, saboda duk wanda ya yi sanadiyyar yankewar farin cikin wasu ba tare da sun yi masa komai ba, shi ma Allah ba zai taɓa barinsa a cikin farin ciki ba. Wasu hawaye ne masu zafi suka fara fita daga idanuwan Zulaihat. Cikin zuciyarta kuwa ji take yi kamar ta hau shi da ɗan banzan duka. Ƙasa ta yi da muryarta cikin rashin kuzari ta ci gaba da magana ta ce, "Ka cutar da ni Hisham, ka zalunce ni. Tun farko da ka san irin zaman da za ka yi da ni kenan da ba ka auro ni ba. Da ka bar ni a gidan iyayena na ci gaba da rayuwata a gidanmu ko da kuwa zan tabbata ba aure. Kuma ni ba zan taɓa yi maka Allah ya isa ba saboda ko da ƙaunar da nake yi maka. Ina son ka kuma ina ƙaunar ka har ƙarshen rayuwata. Amma na san ko ban yi maka Allah ya isa ba Allah zai isar mani, saboda babu wani haƙƙi naka da ya rataya a wuyana wanda ba na sauke maka shi." Share hawayen idonta ta yi cikin rawar murya ta ci gaba da magana ta ce, "Hisham, na san ba lallai ba ne a yanzu ka so ni, kuma na san ba lallai ba ne ka ci gaba da zama da ni a matsayin matarka ba, saboda duk wani abin da kake nema a guna ka same shi tun farko. Ka yaga mani rigar mutuncina da darajata, ka gama da rayuwata gaba ɗaya. A shirye nake ko a yanzu na karɓi soyayyarka kuma a shirye nake da na shayar da kai zumata. Zan ci gaba da baka kaina ka yi yacce kake so da shi. Ina son ka ya Hisham, don Allah ka tausaya wa zuciyar da take ƙaunar ka." Fashewa Zulaiha ta yi da wani kalar kuka mai ban tausayi da taɓa zuciyar mai sauraro. Da sauri ta juya za ta bar ɗakin, har ta kusa fita daga ɗakin ta ji ya finciko ta. Sai jin ta yi ta faɗi a kan faɗaɗɗen ƙirjinsa. Cikin tsananin mugunta da cin amana ya kama gashin kanta ya ja sai da ƙwalla ta fito daga idanuwanta, kana ya fara magana a zafafe ya ce, "Ina ma ina son ki a yanzu, ina ma ina sha'awar ki, ina ma kin cika matsayin mace mai aji a gun Hisham. Da yau idan na kama wannan ɗan ƙaramin bakin naki da kin ga yacce ake nuna soyayya mai garɗi da rikitarwa, amma ko ɗaya ba ki kai ba, ba ki da darajar matan, ko ɗaya ba ki da abin da na zayyano balle ki ji sirrin da bakina yake da." Tura ta ya yi ta faɗi ƙasa tif, sai ga jini ya wanke mata baki. Wata razananniyar ƙara ta saki ta dafa bakinta, don tsabar danƙar da ya yi wa gashin kanta sai da jijiyoyin kanta suka firfito, idanuwanta suka kaɗa suka yi jajir. Saurin miƙewa tsaye ta yi don ta san idan mutuwa za ta yi a wurin ba zai taɓa tayar da ita ba. Gyara gashin kanta ta yi da ya hargitse gaba ɗaya ya rufe mata fuska. Wani jiri ta ji yana ɗibar ta, ta yi luhu kamar za ta zube a ƙasa. Saurin dafa kan gadon ta yi, ta jingina da gadon idanuwanta na yi mata wani irin duhu da bata san ko na maye ba. Tsaki Hisham ya ja ya bar mata ɗakin, yana fita ya wuce wajen wani shan iska, dama wurin ya zame masa jiki, in dai yana jin ɓacin rai to can yake zuwa. Kwanciya Arishat ta yi dab da Fahad suna shaƙar numfashin juna. Cikin bacci ya ji ana taɓa shi amma kasa buɗe idonsa ya yi saboda yana bala'in jin daɗin yacce ake taɓa sa, a zatonsa mafarki yake yi. Arishat kuwa ganin Fahad ko motsawa bai yi ba hakan ya ba ta damar ci gaba da abin da take yi. Zare rigar jikinta ta yi ta taho daga ita sai bireziya, saka hannunta ta yi ta bayanta, ta ɓalla bireziyar da ke jikinta, sai ga albarkatun abubuwanta suka zubo sai ka ce wasakin guga. Masha Allah Arishat Allah ya ba ta diri da komai na more rayuwa, wanda duk namijin mai lafiya dole ya ji kwaɗayin kasancewa tare da ita. Shafa albarkatunta ta fara yi da kaɗan tana jin wani kwaɗayin shi na ƙara bijiro mata. Rasa yacce za ta yi masa ta yi, kawai ta kama bakin shi ta yi ta haɗe da nata guri ɗaya, ta fara sumbatar shi. Cafkar bakinta Fahad ya yi sai ka ce a jiraye yake. Kawai sai jin ta yi Fahad ya cafki bakinta yana yi mata wani irin tsotsa, duk a zatonsa mafarki yake yi. Ganin haka ya sa Arishat zare bakinta daga nashi, sai ta sanya albarkatunta a bakinsa ba musu ya cafki kan ya fara sha. Wani irin daɗi ne ya ji ya ziyarci ƙwaƙwalwarsa. 'Yar ƙara Arishat ta yi kana ta ƙara matse sa jikinta. Ƙamshin turarensu ya haɗe guri ɗaya ya ba da wani kalar ƙamshin mai sanyaya zuciya. Cikin azama da wani mugun ƙarfi da ya taso masa Fahad ya miƙe da sauri. Kallo ɗaya za ka yi masa ka san yana cikin gigin bacci. Cikin ƙwarewa Fahad ya mayar da Arishat ƙasa, shi kuma ya hau kanta ya fara murza ta sai nishi yake yi, gaba ɗaya ya gama fita daga hayyacinsa. Kwantowa ya jikinta ya kama kan albarkatunta ya fara murzawa. 'Yar ƙara Arishat ta saki mai cike da ƙwarewa. Duk abin da Fahad yake yi idanuwansa na a rufe. Ganin hakan ya sa Arishat zame dogon wandon jikinta, ta dawo ba komai a jikinta. Ta sa hannu ta zare pant ɗinta tare da wangale ƙafarta. Janyo hannun Fahad ta yi ta tura a ƙasanta da kanta, ta riƙe hannun Fahad tana juyawa.
Cikin mutuwar jiki da gigin bacci Fahad ya ji kamar ana sarrafa jikinsa. To masu saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba.